Yau Talata, 22 ga watan Agusta shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Ibrahim da kanun labarai.
To Hawa, samar da jiragen yaƙi samfurin F-16 mai Ukraine da ake shirin yi na iya canza al'amura a fagen daga. Papa Roma Francis da hafsan hafsoshin sojin Amurka Mark Milley sun tattauna kan yaƙin na Ukraine a fadar Vatican jiya Litini. Sannan Iran ta faɗi jiya Litini cewa za a kai kusan watanni 2 kafin ta iya kammala shirin musayar fursunoni wadda ta cimma yarjejeniyar yi da Amurka.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku je da sojojin Najeriya ƙarƙashin Operation Haɗin Kai suka yi nasarar ceto ƙarin ɗaya daga cikin 'yan matan Chibok da 'yan Boko Haram suka sace sama da shekaru 10 da suka wuce. Za kuma a ji ci gaban hirar Muryar Amurka da sabon ministan tsaron Najeriya, Alhaji Badaru Abubakar, inda ya ce za a yi amfani da fasahar sadarwa ta zamani wajen daƙile ayyukan shigar makamai cikin ƙasar. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin. Kamar kowace safe Talata, yau ma muna tafe da shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sokoto kan gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama a saurari kashin farko na labarin duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Samar da jiragen yaƙi samfurin F-16 na iya canza al'amura a fagen yaƙin da Rasha ta ƙaddamar kan Ukraine, saboda zai baiwa sojojin Ukraine damar yin galaba ta sama a yankunan da ke ƙarƙashin mamaya, a cewar mai magana da yawun rundunar sojin saman Ukraine Yuri Ihmad a tashar talabijin ta ƙasar jiya Litini. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya gode ma 'yan majalisar dokokin ƙasar Denmark yayin da yake masu jawabi a Copenhagen jiya Litini, kwana guda bayan da ƙasashen Denmark da Netherlands suka yi shelar cewa za su samar ma sojojin Ukraine jiragen yaƙi samfurin F-16 ƙirar Amurka. Firaministar Denmark Mette Frederiksen ta yi alƙawarin samar da F-16 guda 19 ma Ukraine. Sannan ta ce za tana maganin za a fara tura guda shida a farkon shekara mai zuwa ta 2024. A nashi ɓangaren, jakadan Rasha a Denmark Vladimir Barbin ya faɗi jiya Litini cewa shawarar da Denmark ta yanke ta tura jiragen yaƙi samfurin F-16 ma Ukraine, a ta bakinsa, za ta tsananta tashin hankalin ne kawai. A halin da ake ciki kuma, Papa Roma Francis da hafsan hafsoshin sojin Amurka Mark Milley sun tattauna kan yaƙin na Ukraine a fadar Vatican jiya Litini. Milley, wanda shi ma ɗan ɗariƙar Katolika ne, ya ce wannan ziyara na da matuƙar muhimmanci gare shi, a cewar mai magana da yawun Milley ɗin, Kanar Dave Butler. Janar ɗin, wanda ke ziyarar ƙasashen Turai da dama, ya ce Papa Roman ya bayyana matuƙar damuwarsa game da rasa rayuka da ake yi a Ukraine, musamman ma na farar hula, tun bayan da Rasha ta mamaye ƙasar a watan Fabrairun shekara ta 2022. Milley ya yi Allah wadai da Rasha saboda abin da ya kira hare-haren ta'addanci da take kaiwa a Ukraine, inda take auna madafun ci gaba na farar hula a matsayin wani ɓangare na dabarun yakinta. Rasha dai ta karyata cewa tana auna farar hula. A halin da ake ciki kuma, wato shugaban rundunar sojin hayar nan ta Rasha Yevgeny Prigozhin ya fitar da wani jawabinsa na faifan bidiyo wanda shine na farko tun bayan da ya jagoranci wani ɗan gajartaccen tawaye a ƙarshen watan Yuni. Bidiyon, wanda ake ganinsa a ciki, wanda ga alama a Afirka ya yi, ya sa a kafafen Telegram masu alaƙa da ƙungiyar Wagner jiya Litini. A faifan bidiyon ana ganin Prigozhin tsaye a wata hamada, saye da kakin shigar burtu, kuma riƙe da wata 'yar bindigar yaƙi. Daga can nesa kuma ana ganin wasu sojoji da wata motar ɗaukar kaya. Zafi ya zarce 50 a ma'auni, komai ya ɗau zafi. Rundunar sojin haya ta Wagner na sa Rasha ta ƙara tasiri a dukkan nahiyoyi, kuma a Afirka mutane sun ƙara samun 'yanci. Ana tabbatar da adalci da kuma farin ciki da annashuwa ga mutanen Afirka. Muna sa rayuwa ta yi wuya ga ƙungiyoyin ISIS da Alka'ida da sauran miyagu, a cewar Prigozhin a faifan bidiyon.
An jima kaɗan Ibrahim Garba zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu je ga rahotonmu na farko. Inda sojojin Najeriya ƙarƙashin Operation Haɗin Kai suka yi nasarar ceto ƙarin ɗaya daga cikin 'yan matan Chibok da 'yan Boko Haram suka sace sama da shekaru 10 da suka wuce. Daga Maiduguri a Najeriya, ga wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka Haruna Dauda Biu da cikakken rahoto.
Rundunar sojan Najeriya na Operation Haɗin Kai ta sake samun nasarar kubuto da wata 'yar makaranta cikin 'yan matan makaranta na garin Chibok da aka sace tun fiye da shekaru 10 da kuma ke hannun 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram. Rundunar ta samu wannan nasara ne a garin Dikwa lokacin da yaransu suka fita aikin sintiri suka kuma gano wannan yarinya. Rundunar ta samu wannan nasara ne a garin Dikwa kuma 'yar shekaru 27 da haihuwa, wanda a lokacin da aka sace su tana da shekaru 18 ne. Major General Gold Chibuisi ya shaida manema labarai cewa
These results are even evident in the rescue of about 16 Chibok girls recently.
'Yan kwanakin nan sun samu nasarar kubuto da 'yan makaranta 'yan mata na garin Chibok din guda 16, kuma wani yarinya da ake kira Mary Nkeke ta ce namba na 55 cikin jerin 'yan matan da aka buga hotunansu da sunayensu da 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram din suka kwashe. Rundunar ta samu nasarar kubuto da wannan yarinya ne tun a ranar 14 ga watan wannan Agusta. Mary Nkeke dai yar asalin kabilar Chibok din ne, wanda kuma aka gabatar da ita ga manema labarai kafin daga bisani a miƙa ta gwamnatin jihar Borno. Ga abin da ma take cewa.
Shekaran ku nawa kenan a hannun wannan mutane?
Shekarar mu 9, mun shiga na 10.
To sun miki aure lokacin da yake tare da su?
Eh.
Auren ki nawa wurin?
Aure na biyu ne.
Auren ki biyu?
Eh.
Kin samu rabo a wurin?
Eh, ɗaya na samu tukun babu.
Babu yanzu?
Eh.
Yanzu baki zo da ko da ɗaya ba?
Ban zo da ko ɗaya ba.
Ya yake jin da an samu an dawo da ke?
Ina jin daɗi.
To ya zaman ku, rayuwar ku ya kasance a can a hannun su wannan mayaƙan Boko Haram?
Yanzu rayuwar mu muna sha wahala ne. Shine Allah ya kubutar da mu muka dawo. Mu ne muka fitar da kanmu da mijina.
Ko kun fita da kanku ne?
Eh. Ba mu fari wa kowa ba. Mun ce za mu yi wani tafiya ne. Tukun ba su sani ba, dare ne muka fita. Sai mu muka shiga hanya muka dawo bayan Dikwa ne. Sojoji suka je suka same mu suka kawo mu cikin Dikwa. Tukuna suka kawo ni Maiduguri.
Yanzu mijina ke ina?
Mijina tare da shi a Dikwa din muka dawo, amma yanzu ko yana ina ban sani ba. Shi Boko Haram, amma ya tuba yanzu shi ma ya dawo.
Madam Mary Keke dai ta tafi a matsayin yarinya budurwa, amma yanzu ta dawo a matsayin uwa, duk da cewa ta dawo babu da a hannunta, amma ta shaida manema labarai cewa ta haifu guda biyu amma babu guda ɗaya da ke da rai a ciki. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
She is on serial number 55 of the abducted Chibok girls list. Mary is 27 years.
To madalla, a gaida Haruna Dauda Biu da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu kuma ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To Hawa, Iran ta faɗi jiya Litini cewa za a kai kusan watanni 2 kafin ta iya kammala shirin musayar fursunoni wadda ta cimma yarjejeniyar yi da Amurka. Hukumomin da abin ya shafa sun bayyana takamaiman lokacin da za a ɗauka, kuma tsawon lokacin na iya kaiwa watanni 2 kafin a aiwatar. A cewar mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Nasir Kan'ani ga wani taron manema labarai. Iran da Amurka sun cimma wata yarjejeniya a farkon wannan watan, inda kowace ta yi alkawarin sako biyar daga cikin 'yan ƙasar ɗayar da take tsare da su. Bugu da ƙari, Amurka ta yi alkawarin sakin dukiyar Iran da ya kai dalar Amurka biliyan 6 da aka kama a Koriya ta Kudu. A ƙarshe, shugaban Amurka Joe Biden da mai ɗakinsa Jill Biden sun isa Hawaii jiya Litini don gane ma kansu da kuma ganawa da jami'ai da waɗanda gobarar dajin da ta yi kace-kace da Maui ta shafa. Biden da uwar gidarsa sun isa filin jirgin saman Kahului, inda gwamnan Hawaii Josh Green da 'yan majalisun dokokin Hawaii suka tarbe su kafin su shiga jirgin sama mai saukar ungulu na fadar shugaban ƙasa mai suna Marine One don yin shawagi na gane makai irin barnar da mummunar guguwar ta yi. Gobarar wadda ta auku a farkon wannan watan ta yi matuƙar barna a garin Lahaina da ke gabar ruwa, ta kashe mutane akalla 114. Gwamna garin na ganin adadin ma na iya fin haka.
To madalla. A gaida Ibrahim Ka-Almasi Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai ci gaban hirar Muryar Amurka da sabon ministan tsaron Najeriya, Alhaji Badaru Abubakar, inda ya ce za a yi amfani da fasaha sadarwa ta zamani wajen daƙile ayyukan shiga da makamai cikin ƙasar, musamman ta hanyoyin ruwa. Sai dai ya fara ne da batun wadata sojoji da kayan aiki a wani yunkuri na magance kalubalen tsaro da Najeriya ke fuskanta.
Kamar yadda ka sani, shi shugabanmu President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawari na cewa duk bukatun da ake da su na makamai da kayan aiki zai ba da kyakkyawan gudunmawa, domin ya tabbatar mun da cewa harkar tsaron nan ta fi masa mahimmanci kan duk abin da zai yi a Najeriya, saboda ci gaba ba zai samu ba in ba an samu tsaro ba, noma ba zai yiwu ba in ba an samu tsaro ba, haka tattalin arziki ba zai haɓaka ba in babu tsaro. To yana sane da wannan kuma zai ɗora kuma ya ƙara akan abin da aka yi. Kuma sanin kanka ne cewa President Muhammad Buhari ya sa kuɗi sosai a harkar tsaro, kuma shi yanzu ya ce zai ƙara kuma a lillinka yadda da yardar Ubangiji za su samu wannan kayan aiki da suke nema. Na san shi shugaban ƙasa zai yi.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni suka tabbatar da mutuwar wasu sojoji a jihar Niger ƙasa da mako guda da ya shuɗe. Yaya tsarin shugabancin ka zai bullo game da irin wannan ɗauki ɗaiɗai da tsagiru ke wa jami'an tsaron Najeriya yayin da suke fagen daga?
To Allah dai ya ji kansu da gafara, kuma Allah ya kare na gaba. Na san za a yi bincike yanzu a ga sanadiyar abin da ya faru, wannan da kuma sauran bayanai da za mu samu daga hannun ƙwararru zai sa mu ga yadda za a yi maganin wannan abin na gaba. Domin babban magana ma shine, in harbo jirgin nan aka yi da gaske ne, ina aka sami makamin da zai harbo wannan jirgi, ta ina ya biyo, ta ya aka samu? Kaga duk yadda za a yi aikin farko sai an sa ido a bodojinmu da suke da tsaho da girma da kuma yadda ake safarar wayannan makamai domin a daƙile su. A harkar makamai da ƙwayoyi na sha suna ɗaya daga cikin abin da suke lalata tsaron nan. So abu na farko babba shine a ga yadda za a hana su samun wannan makaman, kuma a ga yadda ƙwayoyi za su rage shigowa wanda ake shan su, wasu masu wannan abin suke zama cikin maye suna wannan abin, kuma ya lalata tarbiyyar jama'a. So in Allah ya taimake mu kai maganin shigowar makamai, an ci riba babba akan abin da za a yi.
Ɗauke da kayan maganar kula da kan iyakoki, har yanzu ana ci gaba da fuskantar ƙalubale na shigowar makaman. Wanda matakai tsarin jagorancinka a shanin tsaro a Najeriya zai ɗauka a kafofinmu na shige da fice a ɓangaren teku?
To maganar da muke yanzu shine a sami kimiyya da za ta sa a rinka ganin abubuwan da suke faruwa a duka wayannan wurare da ake shigowa, sannan ta hanyar kimiyya da haɗin kai da wasu ƙasashe za a iya rage a shigar wannan makamai nan. Kamar yadda ka sani, za ka ji an ce duk makamin da aka kama an sami bayani ne na intelligence, yawanci daga ƙasashen da muke da hulɗa da su. Za mu faɗaɗa wannan kuma za mu bincika mu ga ina aka samu naƙasu domin a gyara. Sannan za mu yi ƙoƙarin kawo technology yadda za a sami sauƙin gane wayannan mutane masu kawo wayannan makamai.
To madalla, a gaida Mahmud Ibrahim Kwari a hirarsa da sabon ministan tsaron Najeriya, Alhaji Abubakar Badaru. Masu saro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, duk sada ake so za a iya zuwa shafukan intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Demokradiyya bata ba da dama shugaban kasa bai da lafiya ɗan shi ya ɗauka ba. Shugaban Kamarun yana bai san inda yake bai yanzu haka, yana asibiti bai da lafiya, amma ɗan shi yake mulki. An kashe shugaban ƙasar Chad, ɗansa ya karɓa. Abin da ke faruwa kenan a Senegal da Togo.
In dai har ana buƙatar mulkin demokaradiyya ya ɗore, dole ECOWAS ta yi iyayenta ta daƙile hanyar juyin mulki.
Idan Nijar ta zo kwana-kwanan nan ta yi nata juyin mulki, abin da za a ɗauka shugabannin ECOWAS sun ga juyin mulkin nan ya fara yawa. Sun ga ana ɗauki ɗaya-ɗaya, suna jin tsoron in an bi daga-daga na ƙurya kasha-kashi cikinsu ya ɗori ruwa, suna son su ma a daina juyin mulki saboda kada ta kai gare su.
Jama'a, sanuku da hutawa, barkanmu da saduwa mu duku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Daga lokacin mu ta ƙarshe da ku a ranar Talata da ta gabata zuwa yau, abubuwa da yawa sun faru masu alaƙa da juyin mulkin da aka yi a Nijar da kuma yunkurin ƙasashen Afirka ta Yamma na canja alƙiblar wannan juyin mulki ɗin da maido da shugaban da aka tumɓuke a kan karagarsa. Abubuwan da suka faru sun hada da babban taron da manyan kwamandojin sojojin ƙungiyar ECOWAS suka yi a Ghana, da sake komawar ƙungiyar neman sulhu ta malaman addini da kuma na ECOWAS ɗin kanta a can Yamai, da kuma jawabin da shi madugun juyin mulki ɗin Janar Abdulrahman Tchiani ya yi, inda yake cewa yana so mai da mulkin farar hula cikin shekaru 3 masu zuwa, abin da ECOWAS ta ce bata yarda da shi ba. Abinda wannan yake nufi a taƙaice shine har yanzu zaman ɗarɗar bai ƙare ba kenan.
Suna na Alhaji Abubakar Khalidu, a matsayin ɗan Nijar wanda ke da inci, duk abin da ke faruwa a siyasar Nijar na ya sa bakina. Duk biye da siyasar harkokin Nijar ya san wannan abun zai faru, amma ranar ne kawai ba sani ba. Misali, Nijar shugaban ƙasa biyu ne, babba da ƙarami. To, dalilin babu wanda zai iya zama shugaban ƙasa ka zartar da abu a ƙasa wani ya tada. To kaga akwai matsala. ECOWAS ta yi a lallashi. Saboda yau in an ECOWAS ta sa takunkumi ta matsa, ai talakawa ne da ke cewa talakawa ne za su wahala, ai su manya ba za su wahala ba.
Sunana Shaibu Malam Baragabcari. Ubangiji Allah ya yi maganin wa'annan da suke so su kifar da gwamnati, domin gwamnatin Bazoum gwamnati ce mai gaskiya, mai ƙoƙarin gyara al'umman Nijar da kuma ƙasar Nijar da kuma haɗa kan Afirka. Dukkan mu Afirka muna goyon bayan shugabanni irin su Bazoum Muhammad, mai kishin al'ummarsa, mai kishin Afirka. Wannan abin da suka yi ba daidai ba ne, su yi ƙoƙari su janye don mu ba ma goyon bayan su. Kuma duk 'yan Nijar na tabbata in waɗansu sun goyi bayan saboda siyasa, to su waɗannan mutane da suka yi juyin mulkin nan tarihi ba zai taɓa yafe musu ba.
A yau ne muke kawo muku kashi na uku na muhawarar nan mai zafi da wakilinmu na Abuja Nasiru Adamu El-Hikaya ya shirya tsakanin Shu'aibu Mungadi, sanannen ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, da kuma Jibrin Zakari, wanda ya tsaya kai da fata shi lalle sai an yi amfani da ƙarfin soja domin maido da demokuraɗiyya a can jamhuriyar Nijar. Babban tabbai da za mu buɗe shirin yau da ita shine, shin shugabannin nan na ƙasashen Afirka ta Yamma, musamman na ECOWAS ɗin, suna da bakin magana na har su ga wa Nijar abin da ya kamata ta yi da sha'aninta na harkokin cikin gida?
Wanda waɗannan shugabanni na ECOWAS, daga cikinsu an sani akwai waɗanda ke kariyar kujerunsu, waɗanda ake zargin cewa suna taka rawar kiɗan da Faransa suke masu ne, kasancewa su iyayen gidansu, saboda ganin taɓargazar da su ma da yankan ƙaunar da suka yi ma demokaradiyya. Cameroon ta yi ma demokaradiyya karan tsaye sosai, saboda shugaban Cameroon yana bai san inda yake bai yanzu haka, yana asibiti bai da lafiya, amma ɗan shi yake mulki. Demokaradiyya bata ba da dama shugaban ƙasa bai da lafiya ɗan shi ya ɗauka ba. An kashe shugaban ƙasar Chad, ɗansa ya karɓa. Abin da ke faruwa kenan a Senegal da Togo, shugabanninsu sun yi shekaru da shekaru fiye da 20 suna mulki, waɗansu 'ya'yansu ke mulki a halin yanzu. Saboda haka idan suka shigo ƙungiyar ECOWAS suka ce Faransa tana waɗannan sojoji na Nijar sun zo suna faɗa za su yanke hulɗa da Faransa, idan suka shigo domin su tumɓuke waɗannan sojojin, kowa zai ce Faransa suke ma aiki, kuma aikin da suke ma Faransa domin kare kujerunsu ne, domin suna aikata ba daidai ba, sun yi karan tsaye ga demokuraɗiyya a ƙasashensu. Sannan abin da zai ba kowa mamaki, shin ina ƙungiyar ECOWAS a lokacin da Burkina Faso ta yi juyin mulki? Ina ƙungiyar ECOWAS a lokacin da Mali ta yi juyin mulki?
Ina ƙungiyar ECOWAS lokacin da Gini ta yi juyin mulki? Duka waɗannan ƙasashen ba su daɗe da yin juyin mulkin nan ba, kuma sojoji ke mulki a ƙasar nan, kuma ECOWAS tana ji tana gani, bata ce komi ba, bata yi komi ba. Kaga idan Nijar ta zo kwana-kwanan nan ta yi nata juyin mulki, abin da za a ɗauka shugabannin ECOWAS sun ga juyin mulkin nan ya fara yawa, sun ga ana ɗauki ɗaya-ɗaya, suna jin tsoron in an bi daga-daga na ƙurya kasha-kashi cikinsu ya ɗori ruwa, suna son su ma a daina juyin mulki saboda kada ta kai gare su. Saboda haka abin da ake cewa waɗansunsu waɗanda suke ‘yan kanzagin Faransa ne, su suna nan suna yi domin su kare kujerunsu, Faransa ta ci gaba da zargin da ake mata na cin karanta babu babbaka da tattalin arzikin waɗannan ƙasashe. Su kuma waɗanda ba su ƙarƙashin Faransa irin Najeriya, su kuma cikinsu ya ɗori ruwa, suna tsoron abin da zai kai ya dawo. Duk da cewa shi kan shi shugaban ECOWAS ɗin, shugaba Tinubu, ai an sha zarginsa da cewa yana ɗasawa da Faransa, domin ko da ya fito takara yana Faransa, da ya tsaya takarar share fage aka zaɓe shi ya ruga Faransa, da aka zo ana zaɓe ya tafi Faransa, bayan gama zaɓe ya tafi Faransa. Wannan maya-maya da Tinubu yake Faransa ya ja masa zargin cewa shi ma kamar Faransa tana so ta yi amfani da shi domin a cimma wata biyan buƙata a ƙasashen ECOWAS. To duk da haka dai muna tir da cewa wato mulkin soja ba abin so ba ne, amma kuma muna kuma tir da cewa matakan da ECOWAS take so ta ɗauka na yaƙi ba zai amfani mutanen Nijar ba, hasali ma zai tsawaita dawowa da demokuraɗiyya Nijar, kuma zai cutar da 'yan Nijar, zai taɓa tattalin arzikin Nijar, zai lalata ko zai taɓa tattalin arzikin Najeriya, kuma zai ba turawan yamma dama su shigo waɗannan ƙasashe su ci gaba da kwashe tattalin arzikinsu a daidai lokacin da su hankalinsu ya ɗauku suna yaƙi da juna. Kuma jihohin arewa masu iyaka da Nijar muna ji masu tsoron abin da zai kai ya dawo. Wannan lalacewar hulɗa tsakanin Nijar da Najeriya, ko an yaƙi ko ba a yaƙi ba, zai taɓa tattalin arziki, domin kasuwanci da zumunci tsakanin mutanen Nijar da Najeriya wato ya tsawaita, kuma ba a son abin da ya taɓa shi.
Bari mu koma wajen Jibrin Zakar. Ka ji wannan, in za a yi wannan fitina mahangar Shu'aibu Mungadi, hatta wasu jihohin arewacin Najeriya ma abun ba zai yi musu daɗi ba.
Aisha ba babu abin da zai samu a jihohin Najeriya ko kuma akasarin mutanen Najeriya da suke makwabtaka da ƙasar Nijar. Babu kuma abin da zai shafi talakawan Nijar da abin da yake ciki. Abin da zai shafe Nijar shine yadda aka ɗora mata takunkumin nan, ba ta yi amai ta yi magana ta ce sojojin nan sun faɗi ra'ayinsu don wannan matsawar da yanke hulɗar da sauransu, ai an musu ne don su faɗi abin da zai kawo maslaha, sai suka nuna cewar kowa ice musu kulle za su ce masa can. Kaga a nan ba sa tausayin talakawan Nijar, ba kuma sa tausayi, ba sa kuma tunanin a makwabtakar da take tsakanin Nijar da Najeriya. Kuma ba za mu iya yin magana akan cewar Nijar da Najeriya ba, a'a, Nijar da sojojin Nijar da ECOWAS. A wannan kalmar ya kamata a fahimce ta kuma a gane ana magana da sojojin Nijar masu juyin mulki da ECOWAS. San idan muka koma maganar a aminci da dangantaka, duk mutumin da ike Nijar ya san ba shi da ƙasar da ta wuce Najeriya, domin hatta bajetin ɗin da Janar Muhammadu Buhari ya yi na railway, duk zagin duniya babu abin da mutanen kudu da yamma ba su mana ba akan abin da ina ɗauko railway tun daga farkon Najeriya sai da kai ta cikin Nijar. Kaga ku kenan babu dalilin da zai sa a ce mutanen Nijar suna da yaƙinin cewar Najeriya maƙiyansu ne. Idan muka dawo a cewar a su talakawa da suke iyakantaka da Nijar, abin zai shafe su, kuma ba a san ranar da wannan abin zai ƙare ba. Babu abin da zai ɗau lokaci a cikin wannan. Abin da yake faruwa shine dole ECOWAS ta yi iyayenta ta daƙile hanyar juyin mulki. In kuma ta ƙi daƙile hanyar juyin mulki, to na farko wannan 'yan majalisu da suke tunanin yin barin hana ECOWAS ta ɗau wannan mataki, hana Najeriya ta shiga cikin wannan hulɗar, suna tunanin gata suka yi wa Najeriya, to sun ɗauki wuƙa ne sun daɓa wa cikinsu, kuma su ne za su kowa kuka akan abin da zai je izo gobe. Don haka dole ne in dai har ana buƙatar mulkin demokaradiyya ya ɗore, dole ne a kawo ƙarshen wannan. Sakacin da ya faru kuma na wancan ƙasashen da suka yi juyin mulki ba a ɗauki wani mataki ba, to sakaci ne irin na jagorancin waccan gwamnatin. Da ta nuna cewar ita ce uwa kuma ita ce shugabar ECOWAS ɗin, ta tinkari abin, da na Nijar ɗin ma ai ba zai faru ba. Barantana muke tunanin daga Nijar kuma sai ina, daga ina kuma sai ina, wadda kuma daga baya mulki irin na demokradiyya zai ƙare, kuma za mu koma baya, za mu koma zero, kowa zai koma daga farko ifara da shi daga farko. Saboda haka wannan ba wai amfani ne da kan ci gaban ƙasa ba, da son ci gaban Afirka ba. Su ma 'yan majalisar za su koma su yi tunani su gane cewar hana ruwa gudu a wannan, to suna yaƙar kansu da kansu ne. Kuma ranar da za su zo ta faru, to kada su ɗauka cewar za su dawo su yi wa waɗansu kuka, ko su yi wa Najeriya kuka, ko su yi wa Afirka kuka, ko kuma su nemi taimakon Afirka.
To a gaishe ku malamai, za mu tsaya nan. Muna da abubuwa da yawa da suka rage da yake magana Nijar ɗin har yanzu tana nan tana ci gaba da faruwa. Don haka in mun dawo rana wa yau za mu ci gaba da duba bakin maganar shugabannin ƙasashen Afirka kan neman canja alƙiblar masu juyin mulki. Sannan kuma wace irin alaƙa ce ke tsakanin shugaban Najeriya?